Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake adding ɗin OpenX ɗinku, ku adding ɗin shi a cikin MetaMask saboda receiving point naku da kuka yi. So idan baka san yadda ake adding ba, kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, zai nuna maka insha Allah yadda za ka yi, saboda deadline ɗin sun bada zuwa 27 ga wannan watan na April. Duk wanda bai linking ɗin OpenX nashi da MetaMask ba da wallet ɗin shi ba, ba zai receiving OpenX nashi ba, airdrop nashi ba. So abinda za ku yi, yadda za ku yi linking shine, da farko idan ka buɗe Satoshi app ɗinka haka, ka buɗe, sai ka zo ka clicking a nan gurin inda aka sami, kun ga nan gurin nan za ka clicking, gashi wajen me ɗin nan. Ka clicking haka, zai buɗe maka haka. Za ga an sa nan "claim for free", za ga sauran BTC ko ɗinka da sauran gurin a ciki. Sai ka taɓa wurin kawai, sai ka jira ya buɗe. Akwai network error. Ok, data na ne a kashe yau, so na kunna data na. So in ka zo ka clicking akan wajen arrow ɗin nan, zai buɗe maka. So kun ga ya buɗe mana. Sai mu zo kan OpenX ɗinmu, gashi nan OEX. Me za mu yi? Sai mu clicking a wurin. Muka clicking, zai buɗe. Nan za ku ga akwai deposit, akwai withdraw, akwai transfer. Kun gane? Sai ku clicking akan withdraw ɗin. Bara mu clicking akan withdraw. So kamar withdrawal is not available. Yau gashi nan kuma yin clicking akan withdraw, sun ce mana "link wallet address", link wallet address. Kun gani? To yanzu kafin mu link wallet address ɗin, ta yaya za mu yi linking wallet address? Sai mu koma cikin MetaMask namu, mu ɗauko wallet address namu, sai mu yi linking ɗin shi da OpenX. So yanzu bara mu koma cikin can wajen MetaMask namu, sai mu ɗauko wallet address namu. To gashi za mu yi unlocking ɗin MetaMask namu, za mu shiga ciki. So wannan bidiyon zai koya maka yadda za ka yi linking ɗin OpenX naka, yadda ka yi linking ɗin Core ɗinka, ka yi receiving OpenX naka, da kuma yadda ake adding ɗin shi Core address ɗin a cikin MetaMask kai tsaye. Ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Yanzu gama a cikin MetaMask, what next? Idan ka zo ka clicking akan nan, za ga duka blockchain da ake amfani, akwai Ethereum, BNB da sauransu. Kun gani? So waɗannan in ka duba za ka ga baki ɗaya babu, gabaki ɗaya yanzu sai Base, babu Core a nan. To ya za mu yi? Sai mu zo mu click akan add network ɗin nan. Gashi add network ko? Bara mu taɓa add network. To kun ga wajen add network, a wajen add network ɗin ma babu, akwai Avalanche main chain, akwai mainnet chains, akwai Arbitrum, akwai Phantom Opera, akwai Palm Optimism da sauransu. Amma kuma babu me, babu Core. A wanda zamu yi, sai mu zo mu add custom network. Gashi nan add custom networks ɗin nan, sai mu taɓa gurin. Gashi ya kawo mu nan. To sai nan sai mu zo mu rubuta komai nasu custom network ɗin. Bara mu adding ɗin, sake adding ɗin RPC URL ɗin mu. Ɗazu mun yi mistake wajen adding ɗin RPC URL. Bara stopping ɗin bidiyon, na adding ɗin shi, sai in play ɗin shi ku gani. Sai kowa ya copy ko kai copy ko kai screenshot da in ka tashi saka naka za ka yi daidai. So yanzu gashi mun saka komai namu. Gashi nan mun saka RPC URL, mun saka chain ID. So idan muka taɓa add, idan ba daidai bane ba zai wuce ba, amma idan daidai ne zai wuce. Bara mu gwada mu gani. So kun gani sun ce mi "confirming Core blockchain, this network URL doesn't match a known provider for this ID. It looks like this network display name doesn't match its chain ID." Bara mu confirm. Switch network. Got it. So yanzu gashi mun yi adding ɗin Core blockchain. Kun gani? Gashi Core blockchain ɗin mu ya hau. Ka zo nan ƙasa za ka gan shi. Kun gani? So yanzu za ka iya amfani ka tura da wannan blockchain ɗin, ka turo, ka copy ɗin address ɗin shi, sannan sai ka je ka linking da wannan abun ɗin naka. Shine da ake yi. So wannan shine, sorry, yadda ake adding ɗin Core network blockchain akan MetaMask. So kun ga yana nan. Zan na kuma Polygon still, za ga wani Polygon ya hau. So idan na koma na, so ga na blockchain ɗin. So idan da kana da Core a cikin wallet naka, kana adding ɗin shi a cikin MetaMask na, kana adding, za ga Core ɗinka ya fito a nan. So ba da Core ko ɗaya a ciki. Yanzu bara mu ji, kun gani? So ko da a ce ma baka yi adding ɗin Core ba, idan kai ka ɗauki wallet address naka na Ethereum ka saka, shi ma zai zo.
Amma Core ɗinka ba zai appearing ba sai ka je kai adding ɗin Core naka. Ka gane? Ba zai appear ba saboda duk ID ɗin ɗaya ne, duk address ɗin ɗaya ne na Ethereum, kun gani? Duk ɗaya ne. Ku duba ƙarshen, za ku ga yana ending da 9B7D. Mu je mu saka BNB ma. Za ku gani 9B7D. To kai ma naka haka yake. Mu je mu saka na Core ɗin. Kun gani 9B7D. Amfanin kawai adding ɗin shine, so idan kai linking naka OpenEx naka, in an turo maka za ka gan shi a nan. Amma idan baka adding bane shine ba za ka gan shi ba. So yanzu next thing abin da mutum zai shine zai je ɗauko, zai copy ɗin wannan, sai ka copy ɗin wannan address naka, sai koma cikin Core application naka wajen domin kai adding ɗin OpenEx naka. So yanzu bara mu koma kai tsaye can. So yanzu kai tsaye ga mu a cikin OpenEx, a cikin Satoshi app namu, sai mu koma inda muka koma ɗazu, mu taɓa wannan me ɗin. Kar ku manta claiming na abin nan ya ƙare, na OpenEx ya ƙare. An gama claiming gabaki ɗaya, airdrop ya ƙare. So sai mu je mu adding wallet namu da muka kwafo yanzu. Ga ko na ga OEX nan, OpenEx. Sai mu taɓa withdraw. Jira shi na loading saboda matsalar network. So wani lokacin idan kuka shiga za ku ga wannan link ɗin ya ƙi fitowa, sai ku ɗan jira saboda matsalar network ne. In ya gama loading zai fito. Sai ku click na kan link wallet address. Sun ce "Before linking, please set a phone password." So sai mun je mun koma can mun saita phone password. Bayan ka taɓa, zai ka ɗan jira shi ya tunda ya ce mana za mu set ɗin phone password, zai buɗe maka haka, sai ka saita phone password ɗin yanzu. Yanzu bara in saka password ɗina. Za ka saka login password a nan, sai ka saka phone password ɗinka, ka ƙara confirming phone password ɗinka, sai ka taɓa confirm. Yanzu bara in tsaida bidiyon na sa nawa. So yanzu mun saka phone password, bara mu saka confirm mu gani.
Salamu alaikum.
So sun ce mun "Password asset set successfully." Yanzu mun gama, sai mu koma can inda muke, sai mu taɓa link address again.
Wai nawa ake cajin
So sun yi request mu ƙara canza password ɗin mu tunda ba mu taɓa setting password ba. So yanzu bari an ƙara canza. Idan kai ma sun faɗa maka haka, kai ma ƙara canjawa. So zan saka password da na creating yanzu a matsayin old password, sai in saka new password, sai in canja shi don mu samu mu withdrawing wannan na OpenEx namu.
Wai jiya ta yi caji sosai.
Kada mu sa confirm. Mun ƙara canza password namu, successful. So bari mu gwada linking address yanzu. Before linking, please. So yanzu already kuka canza sau ɗaya, ku yi back kawai. Kar su dinga takura muku da cewa ku canza password, ku canza password. Ku yi back sai ku ƙara komawa. So yanzu gashi za mu ƙara linking. Za mu yi linking wallet namu. Gashi mun taɓa link. A nan sai ka saka wallet address ɗin da ka kwafo a cikin MetaMask naka. Nan sai ka saka asset password naka, sai ka taɓa continue. Bara mu saka yanzu paste ɗin wallet address ɗin. Mun yi paste wallet address namu. Nan sai ka saka asset password naka. So bayan ka saka asset password naka, sai ka taɓa wannan link address naka nan. Ka taɓa shi, sai ka taɓa confirm. Mu jira shi zai linking. So gashi na sun ce su turo mana da OTP na email ɗinmu, sai mu je mu copy OTP mu zo mu paste a nan. Shikenan, mun wuce wurin. Bara mu je mu copy OTP. Yawa, so ga email nasu ya shigo, 126733. Sai mu zo mu sa nan 126733, confirm. Da kun taɓa confirm, sai ku jira shi ɗan yi loading zai yi. So sometimes idan kuna linking wani wallet address naku na MetaMask da OEX, za su ce muku suna buƙatar video verification. So kaka damu, ka je ka video verification ɗin da kai, shikenan zai wuce. So idan kuma ba su requesting ba, already naka zai linking. So ni sun yi requesting video verification. Start zan yi je na yi verification saboda sun suke tabbatar da cewa robot ne ko kuma mutum ne. So idan ba su requesting ba naka ya good to go. Idan sun yi requesting kuma, sai ka je ka yi. To gashi nan ina jiran su verify ɗina. Already sun yi ɗauki hotona, sun ce suna so su tabbatar da cewa kai ne na farkon wanda kai register da wannan application ɗin. So idan ba kai bane ba zai failing. Abin da suke faɗa a reminder ɗin nan kenan. So za mu jira ya ƙarasa verification. So ya gama verification, ba ƙara taɓa link OEX, confirm. So yanzu mun yi linking wallet namu na OEX, sun ce "OEX wallet address is linked successfully." So wannan shine da ake linking ɗin OEX wallet da kuma yadda ake adding ɗin ko Address ko Core blockchain akan MetaMask naka. Ka kuma tare da liking, sharing da subscribing na wannan YouTube channel namu. Idan kun amfana da wannan bidiyo, ku sharing da sauran 'yan uwa saboda su ma su gane yadda ake wannan abu. Thank you guys. Thank you for watching. See you in the next video.